Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya na yau. Bari mu fara da Afghanistan, inda 'yan bindiga suka kai hari kan wani asibiti a Kabul, inda ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders ke kula da mata masu jinya biyu, inda akalla mutane takwas suka mutu. A Rasha, mutane biyar da ake yi wa maganin cutar coronavirus a wani asibiti a St. Petersburg sun mutu bayan wata gobara ta tashi a wani ɓangare na asibitin. Bari mu leƙa Australia, inda aka yi wa ma'ajin gwamnati Josh Frydenberg gwajin COVID-19, inda yanzu yake jiran sakamakon gwajin bayan da ya yi ta tari yayin wani jawabi da ya gabatar a majalisar dokoki. A Venezuela, hukumomi sun ce sun kama ƙarin wasu mutane takwas da ake zargi 'yan ta'adda ne da ke da alaƙa da mayayan da aka so kai wa ƙasar. Sama da mutane 40 ne aka kama. Daga ƙarshe a nan Amurka, inda waɗanda suka shirya wani shirin talabijin na neman taimako na rage raɗaɗin coronavirus suka ce sun tara dala miliyan 115.